Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Ɗan wuta haihuwa kwararo. Ɗan wuta haihuwa kwararo. Ɗan wuta haihuwar kwararo. Ni ba zan faɗo ba, ban nuna ba, yanzu biranai. Ɗan wuta haihuwar kwararo. Ina iya, ina iya. Ɗan wuta haihuwar kwararo. Ɗan wuta haihuwar kwararo. Na mama, na mama, na mama, na mama. Ɗan wuta haihuwar kwararo. Ɗan wuta haihuwar kwararo.
Wato lalura ta ƙwaƙwalwa akwai damuwa sosai a cikinta.
Ka ce duk dama alhajin ya ma bayani.
A kware da gaske. Oh, shine dama wai?
Shine wannan.
To ai alhaji ya mun bayani, ai mun gama ai.
Wallahi duk abin da kuke takama da shi ina takama da shi.
To ku ajiye shi nan.
Wallahi duk abin da kuke takama da shi.
Ajiye shi nan. Ku sauke shi. Ku sauke shi.
Wallahi.
Ku sauke shi, ku yi masa a hankali.
Takama da shi. Ina takama da shi.
Ku yi masa a hankali.
Ni za a yi wa rashin mutunci? Da arziki na? Ku haɗa ni da balagaggu? Kattai su ɗauko ni? A kawo ni gidan mahaukata?
Allah ya baka lafiya.
To zan ku gwada hauka. Eh, zan gwada hauka. Me kake taɓawa? Taɓa ni kake? Ubanka ne ma? Ni ka au, taɓa ni ma kake kenan. Me za ka yi da ni? Kai? Wallahi likita sai na ci mutuncinka da iyayenka.
Ku je da shi ofis.
A je da ni ina.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka
A likita, to yaya za mu kenan?
A kaɗan bani lokaci kaɗan. Zan je in duba shi tukuna.
Ok, za ka duba shi?
Eh, zan duba.
Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan.
To, sakamakon gwajin ƙwaƙwalwa da muka yi masa ya nuna cewa kwakwalwarsa lafiya take, bi ma'ana baya ɗauke da taɓin hankali.
Likita, yanzu ba taɓin ƙwaƙwalwa a cikin al'amarin Usman?
Sai dai ko in wani abun ne kuma daban.
To wace irin damuwa yake ciki? Illa dai kawai dai na san dai a kwanaki ya yi yunƙuri ya je ya sai da wani masallacin Juma'a, aka hana shi. To tun daga nan fa ya rikici ya shiga wannan abubuwan.
Masallaci zai sayar?
Eh, tun mahaifinsa yana da rai da ya gina masallacin, kuma shi kuma ya zo ya ce shi bai yadda ba.
To yanzu tunda dai mun riga mun auna shi mun ga cewa lafiya yake. To amma saboda wannan fusge-fusgen da yake yi, Mun yi masa allura ta bacci, wanda da zarar ya tashi daga baccin, duk abin da yake kansa, in ma damuwa ce ko me, zai kore, zai dawo hayyacinsa. In ya so yanzu sai ka jira, idan Alhaji ya zo sai ku tafi da shi.
Allah, to likita, dama sai ka ce in jira Alhaji? Har gajiya nake duk ran da ya je gidana Alhaji. Kaga dokta, duk ran da ya je gidana kwana nake ban bacci ba, duk wani wata gabatawa ciwo take min, ga nauyin tsiya, ga in ba jawo shi ne ba, ba zai bar min gidana ba. Kuma yanzu in ɗauke shi da sunan kamai allura in sa shi a mota, in ya farka kana ga yaya zami? Misali yanzu ka ɗauka ni ban wuce ƙarƙashin gadon nan ta bakin asibitin Murtala ba, ina sheƙa gudu, bawan Allah nan sai ya farka, ya zan?
To amma abin da zaka duba ai ilimi ne kuma karanta ne. Ni nake gaya maka, wannan allura da na yi masa zai awa 24 ba tare da ya motsa ya ma san a ina yake ba. Kai, bari ka jin faɗa maka, za ka iya ɗaukan shi ka yi tafiya mai nisa ka bar garin nan da shi ba tare da ya farka ba. Saboda ku sa shi a mota ku tafi da shi, ba wata damuwa. Shikenan, idan kana ganin cewar za ka jira alhajin ya zo, shikenan.
To zan jira shi.
Cewa mun rage su saboda idan ana yanayin hunturun nan ana ƙara samun wasu marasa lafiya. Gudu.
Saboda yanzu abubuwan ne sun yi yawa, gwara a dinga rage su.
Gaskiya ne.
Ɗan wuta.
Bashi.
Haihuwa kwararo.
Ka je ka zubar da sharan nan. Idan ka zubar ka ɗebo ruwa.
Haihuwa kwararo. Haihuwar kwararo.
Ya kike kallon yanayin jikin nasa?
To, Allah dai ya sa dai warware wannan.
To, amin. Saboda yanayin cunkoson nasu ba shi da amfani.
To ai gwara a dinga rage su.
Ɗan wuta. Haihuwa kwararo. Haihuwa kwararo. Ɗan wuta.
Ruwan ka zo ɗiba kuwa?
I.
Allah sorry. Ba ni shi haka ya isa.
Ai ya kusa cika, saura nan.
A'a, ka bar shi, ya ishe ni haka.
A ka bari ya cika. Saura nan ya cika. Haka yayi? Ai, zai ishe ka? Haihuwa kwararo. Ɗan wuta. Haihuwa kwararo. Ɗan wuta. Haihuwa kwararo. Za ka ci kabeji? Za ka ci kabeji? Za ka ci kabeji? Haihuwa kwararo. Ɗan wuta. La. Ga salak ɗin maras, ga salak ɗin maras, ga salak ɗin maras. Ɗan wuta. Haihuwa kwararo. Haihuwa kwararo. Yaushe za ta cika ne? Ɗan wuta. Haihuwa kwararo. Ɗan wuta. Mata tana min wanka. Ɗan wuta.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi.
Ke ni ne na dawo, ba shi ba ne.
Me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa.
Kin tsorata ko?
Wallahi har na tsorata, na sha shi ne ya dawo.
Kai, Allah ya rufa asiri, Allah kyauta. To mun dai kai shi asibiti.
Alhamdulillah.
Kuma likita ya auna shi, ya gama duba kwakwalwarsa. Dan uwan naki lafiyar shi kalau. Ba abin da yake damunsa, takadiranci ne kawai irin na dan yau.
Kai, yayi Allah ya shirye shi.
Wannan wata irin kaddara ya ɗora wa kansa, a ce ba ka ji kai da kowa ba zaman lafiya.
Ai sai dai addu'a, amma dai mun yi nasara. Likita ya masa allurai, alluran da suka sa shi bacci. Ya ce wannan bacci da zai yi zai taimaka masa wajen kwashe masa dukkanin wata damuwa, in ma wani abu ne a kwakwalwarsa yake sa shi yake wannan abu zai daina. Ma'ana kamar dai a ce waya ce aka yi swapping.
To alhamdulillah, ya kai ma duk ka gaji baka yi wanka ba, duk ya zo ya ɗaga maka hankali.
Kin ji ki. To me abin wahala anan? Abin da ya shafe ki ai ya shafe ni. Ai ba wani wahala, dan uwana ne fa. A da Allah ki daina wannan magana, haba da Allah.
Yanzu yanda za a ka zo mu je ka yi wanka ka ci abinci ka huta ko?
Kai me kaka gidan? To Alhaji, ɗazu na ga na ma bayani da baka fahimci abin da nake nufi ba. Mun ɗauke shi mun kai shi kamar yadda kai umarni, likita kuma ya duba shi. Amma babban abin da ya bani mamaki, likita ya ce lafiyar yaron nan kalau.
Ba abin da yake damunsa.
Ba wani abu da yake damun kwakwalwarsa. To amma duk da haka ya akwai allurai da ya masa, wanda wannan allurai sun sa shi bacci, kuma ya ce ba zai farka ba sai nan da awa 24. To sai nake cewa in ya farka kada wani abu ya biyo baya, ya kamata ya mana bayani. Sai ya ce ai ita wannan allura ce wacce za ta yi kamar a ce waya ce aka yi formatin ɗin abubuwan kan.
To na fahimta, na fahimta. To kai fa sai dai kai haƙuri. Na hana ka yin al'amuranka, amma ka ga wannan harka wannan yaro ai ya shafe mu ne gaba ɗaya. Saboda haka dole mu ɗau mataki a kansa.
Shawarar nake bayarwa dai Alhaji, in ya tashi zai farka, kar a bari ya farka da ƙananan yara a wajen. A samu masu ƙwari masu ƙarfi su kasance kusa da shi.
Gaskiya. Gaskiya za a yi.
Yawwa, shine irin duk wani abu na fashewa tangaran ne waye duk a kwashe.
Na fahimci abin da kake nufi. Insha Allah za a yi haka.
Yanzu shikenan ba sai na tafi gidanmu ba?
A'a, ba sai kin tafi gida ba, saboda allurar da aka yi masa za ta yi kamar wanke kwakwalwarsa. Ke kin san da ake waya formatin ko? Irin a wanke ta a dawo da ita sabuwa, to haka aka kwakwalwarsa. In ya dawo zai ci gaba da rayuwarsa, ba wani abu.
Yaya, kana ganin Usman ya tashi ko anya ba komai?
Ba wani abu insha Allah.
To Allah ya sa yaya.
Ki kwantar da hankalinki, ki zaman ki.
To shikenan.
Ba sai kin je gida ba.
In dai da wani abu to sai in kira ka. Na gode.
To madalla.
Allah saka da alheri.
Madalla, huta lafiya.
Na gode, to madalla.
Ba wani matsala ne?
A'a, ba komi. Ba komi yaya.
Shikenan, sai an jima.
Allah saka da alheri.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Masu kallo da sauraronmu, sanarwa ce ta musamman ga masu tura fim na downloading da suke tura wa al'umma suna zuba kuɗin a aljihunsu. Akwai waɗanda suke bin doka da ƙa'ida suna siyan fasta, akwai kuma masu kunnen ƙashi wanda ba sa siyan fasta suke tura mana fina-finanmu. Wannan sanarwa ce ta musamman, kada doka ta hau mutum ya haɗu da fushin hukuma ya gaba a kyauta masa ba. Mutum in dai har zai tura fim ɗinmu a kwamfutarsa yana siyarwa, to ya tabbatar ya mallaki wannan fastar. Kada mutum ya zama bai mallaki fastar nan ba kuma yana tura mana fina-finanmu, hukunci ya hau kansa ya ce ba a yi masa daidai ba. To sanarwa ta musamman, wannan fasta ita ce ta kunnen ƙashi. Wannan fasta ita ce ta kunnen ƙashi. Ba mu hana ku sana'an nan ba, tare muke wannan mu'amalar da ku. Sai kun ba mu kuɗin sannan za mu je mu ƙara yi, mu ci gaba da yi. Ba za ku zo ku rinka tura mana fina-finanmu ba kuma ba ku sai fasta ba. Wallahi ba za mu bari ba. Ku tabbatar kun mallake ta, gata nan. Ku tabbatar kun mallake ta, gata nan. Birni da kewaye, ba ma a nan garin ba, duk wani state muna nan mun tura mutanenmu. Wanda ya san bayi da wannan fasta ya mallake ta. Mun gode.
Allah gafarta malam. Ni dai ina da fatawa akan zamana a nan gidan Usman yana firgita ni. Shi ne na ce malam in ba zan taka shari'a ba, zan koma gidanmu ni kan ƙarasa ta kabar a can. Kar wata rana daga ni sai shi ya zo ya min aika-aika.
A gaskiyar lamari, sha'anin Usman akwai firgici, akwai tsoratarwa a cikinsa. To amma duba da mahanga ta shari'a, ya kamata in baki wata shawara. Da farko, kada bakin cikin abin da Usman yake yi isa ki fushi a cikin zuciyarki haki jefa masa wata magana. Duba da yadda kuka zauna da mahaifinsa, Matsayinki na mahaifiya ne, kina jefa wata magana akan sa, wallahi sai ta yi tasiri, maimakon ya gyaru to lalacewa zai yi. Wanda haka iyayen 'ya'ya ya kamata su kasance a kowane lokaci. A duk abin da za su gaya wa 'ya'yansu to sai ya tasiri a rayuwarsu. Wannan kenan. Sannan kuma abin da ya shafi ki je gidanku ki zauna, to sha'anin takaba a cikin shari'ar addinin Musulunci, takaba babi take da shi mai zaman kanta, wanda sai an dubi wannan babin ne za a yi ta yadda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sunnanta, yadda Allah ya aiko shi ya ce ya gaya wa al'umma ta sa. Idan ba a bi wannan babin ba, to a sha'anin takaba za a yi ta zuwa da abin da al'ada ta kururuta irin ta baya, da abin da jahilci ya haifar da shi, shi za a yi ta yi. Da farko, irin abin da aka sani a ƙasar Hausa, mai takaba in za ta tafi ban ɗaki sai ta tafi tana sanda, sai a riƙa cewa wai gashi nan mijin yana binta. Wannan ko musƙala zarratin bai daidai da shari'a ba. Mace mai takaba kamar kowace mace take, duk abin da kika sani za ta yi a rayuwarta za ta yi, amma akwai wasu abubuwa da shari'a ba ta amince mata ta yi ba. Kafin in zo kan tambayar ki, na farko, mai takaba shari'ar Musulunci ba ta yarda ta sa sabulu mai ƙanshi ta yi wanka ba, ba ta yarda ta shafa mai mai ƙanshi a jikinta ba, ba ta yarda ta sa turare ba, ba ta yarda ta sa kwalli ba. Shari'ar Musulunci ba ta lamunce ta sa kaya irin na ado wanda suke bugaggu da an ganta ta yi ado ba. Shari'ar Musulunci ba ta yarda mai takaba ta yi shampo ba. Duk abin da ya shafi nau'in gyaran gashi ba za ta yi ba, saboda matsayinta na mai takaba. Tana takabar wannan mutum, haka za ta zauna har sai ta yi wata 4 da kwana 10, ba kuma za ta je ko'ina ba. Tana cikin gidan mijin da ya mutu ya barta har sai ta yi wata 4 da kwana 10, sannan za ta koma cikin yadda kowace mace take yi. Sannan kuma ta samu dama duk wanda zai aure ta ya zo ya aure ta. Amma akwai abubuwan da aka amince za ta iya yi. Allahumma saboda sha'anin fatar jiki tana lalacewa, ba don ta yi kyau ta yi shainin wani iganta ba, maimakon ta ɗauki mai mai ƙanshi ta sa, idan ta sa basilin zai mata. Allahumma wataƙila in an bar gashi zai lalace in ba a gyara shi. Shari'ar Musulunci ta amince ta wanke gashinta, ba za ta bar shi ya lalace ba, amma shampo ne ba za a yi masa ba. Sannan shari'ar addinin Musulunci ta ba ta dama idan abu ya shafi na larura, ba za a ce ba za ta shafa man zafi ba, ba za ta shafa kamar su rof don saboda sha'anin larura ba. Shari'ar addinin Musulunci tana tafiya da larura. Sannan ba za ta fita daga cikin gidanta ba kamar inda na gaya miki da. Sai dai a zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam an samu wata sahabiya da take yin takabar mijinta, sai wata mushkila ko wata mu'amala sai ta same ta. Maki sallallahu alaihi wasallam ya ce ta zauna a cikin gidanta. Ta zo ta ce, ya Rasulullahi, ina da matsala, ba ni da mai kula da ni, ba ni da mai ci da ni, amma dabino na da na shuka ya yi ‘ya'ya, an masa kilili ya samu, yau ne ranar da ake tsinka ta sa, ba ni da mai tsinka mu, ya Rasulullahi, na ji na tsinka. Ya ce ki fita ki je ki tsinka. Bayan wannan babu wani sharaɗi da zai sa mace ta fita, ko da mahaifinki ne yanzu ya rasu ba za ki fita ba, saboda ka zaman ki a cikin gidanki shine abin da shari'ar Musulunci ta ce. Inda nan gidan haya ne aka zo aka ce za a karɓi kuɗin haya, ba ki da shi, kuma masu gida suna buƙatar kayansu, kuma a nan mijinki ya mutu ya barki, shikenan, wannan akwai dama da za ki tafi gidanku ki je ki zauna ki ƙarasa ta baki. Amma matsalar Usman ba ta kai a ce kin bar abin da shari'a ta gindaya kin tsallaka kin tafi gidanku ba.
To shikenan malam.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin saboda annabi.
Allah ya ƙara sutura.
Amin.
Everywhere is lafiya.
Lafiya.
So no problem. Ba komai, ba wani abu da zai yi maka a waje. No tsoro, nothing. Ba.
Ya?
Yaya?
Lafiya.
Na ji wani kunnen ka ya zo.
Hey! Ai muna dogon magana.
Dogon magana?
Dogon magana. Ka san abin da ya yi? Ya kai ni masallaci, ya nuna mun masallaci, ya ce in siya masallaci.
Eh?
Mosque.
Ban ji ba, ka ce me?
Kirga kuɗi in bashi ga masallaci ya zama nawa.
Shi ina da hankali kuwa?
Eh?
Ai shi ne zai tambaye. Ka tambaye shi haka ya ce mun. Wai nashi ne mai jiran gado.
Shi ina da hankali kuwa?
Wallahi rai ya ɓace fa.
Ya zai kai ka ka siya masallaci? Ka e hada ka da rigima mutane.
Baban rigima. Baban rigima.
Nan gari shekara nawa ne? Shekara 35 da wani abu ne ka nan gari.
A gaya masa.
Wai wani zai hada mu da rigima mutane?
Baban rigima. Muna nan gari ɗaya, mutane ɗaya, al'umma ɗaya, ga zama lafiya, ga kwanciyar hankali, in je siyan masallaci, e hada ni da baban rigima. Awo, wallahi.
Allah ya sa dai baka siya ba.
To, it never happen.
Da ka siya.
It never happen. It never happen.
E hada mu da rigima musulmi da kiristoci a nan garin. A ba zai yi ba.
A ce ba mu da kirki. A hada mu da fara da mutane su da musulmi ne.
Wai siya masallaci.
Wallahi.
Eh, hada ka da rigima mutane?
Abun da yake so rigima din e taso daga hannuna. A ce na siya masallaci e taso daga hannuna.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Ai haka na gaya masa.
Shi ba da haka.
Da gudu ma na bari wajen, amma yunwa ya kama ni, bari in je gidan je ci abinci.
Ka gudu fa. Ka gudu.
Wallahi.
Kaji. Wai zai sa masallaci. Eh, hada mu da rigima.
Ha.
Ni da nika nan gari na shekara 30 da wani abu a nan gari. Ba wani rigima. Kowa na zama lafiya. Wai zo kira shi zai sai masallaci. Shi na da kirki kuwa?
Please oh.
Christian and Muslim, we are living in peace.
Yes.
We are living in peace.
Peace.
Here, no problem. Allah ya sa dai bai siya ba. Da ya siya, da ya gani rigima.
Wow.
Wannan mutum gaskiya na gani mahaukaci ne. Mahaukaci ne shi. Da zai je nuna min masallaci gurin mutane suna addu'a.
To shikenan Mariya. Ai kin yi zumunci da kika zo kuka gaisa. Gashi ma kin zo har zaki tafi bai farka ba.
To, abin da isa dama na zo duba shi, Hajiya, kin san halinsa, dama yana cewa ba ƙaunarsa ake yi ba. Shi yasa na ce ya kamata in zo in duba shi in yi masa sannu. To kin ga bai ma tashi ba.
Ba komai, ki tafi, in ya tashi zan gaya masa kin zo.
To.
Ni wallahi tallahi fargaba ta ma da ban san yadda tashin zai kasance ba. Ina fa cikin ƙalubale a cikin gidan nan. Yanda kika san in gudu in bar gidan nan haka nake ji wallahi.
Ki yi haƙuri Hajiya, Allah zai kawo ɗauki.
Ki je ba komi insha Allah.
To.
In ya tashi zan gaya masa kin zo.
To shikenan Hajiya.
Yi ba komi.
To Allah ba mu alkhairi.
To ki gaida Amin amin.
Allah ƙara sauƙi. Sai an jima. To gida ya ji. To zai ji.
Allah ba mu alheri.
Amin.
Ki sha ba alheri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye?
Ya Dillali ne. Ya Dillali ne. Ah, ya sande. Ina wuni? Ina gajiya? Lafiya lau. Alhamdulillah. Na zo duban Usman ne, na ji an ce ba shi da lafiya. Shi na zo duba shi.
To gaskiya bacci yake yi yanzu.
Bacci?
Eh.
Hajiya, a tashe shi.
A'a. Ya za in tashe shi? Mutumin da bai da lafiya ya samu bacci kuma yanzu in tashe shi? Ba zan tashe shi ba, kai din waye ne da Allah?
Hajiya, ni nan dan makoci ne nan baya. Idan kin tashi kin ce da Ya'u Dillalin ya san ko ni waye, a guje zai tashi.
To Malam Ya'u, ka yi haƙuri dai. Idan ya farka sai in gaya masa Ya'u Dillali ya zo. Za ku haɗu sai ku gaisa.
Ga Hajiya, kawai ki yi haƙuri, bari in zauna kawai, in ya tashi na tafi.
A'a, ban gane ka zauna ka jira shi ba. Da Allah malam, tashi ka fice mun daga gida. A'a, ba shi kake bin shi? Wannan wani irin naci ne? Dubiyar dole ce? Ha!
Sai an jima.
Ka ji mutum ba. Ya nemo bakar fuska ya ce an gasa.
Ya zo ya tsuguna har sai ya jira shi, munafiki. Ni ban ma san a ina ya roro wannan ba. Ai? Sannan ku da zuwa. Lafiya kalau, ina gajiya, lafiya kalau. Lafiya kalau.
Wallahi Hajiya, wani labari muka ji mara daɗi. Shine naga ya kamata mu zo mu miki jaje. Mun samu labari an ce mana Usman ya samu hauka, shine muka ce bari mu zo mu jajanta miki.
Haukacewa? A'a, ba ku ji daidai ba. Usman bai haukace ba. Yan damuwa ce dai ta masa yawa, shi ne yake ta yan abubuwa, amma ba hauka yi ba, domin an kai shi asibitin mahaukata ma an caje kwakwalwarsa, lafiyar shi kalau. An ce damuwa ce ta mishi yawa a cikin zuciyarsa. Dan yanzu zancen da nake miki ba yana nan yana bacci, bai tashi ba. An masa allura.
Hajiya, allura? Allura bacci aka yi masa kenan. Amma dai in ya tashi ba da matsala ne ko?
Ni kaina nan cikin damuwa nake da fargaba, saboda in ya farka ban san da wani irin tashi zai fito. Aw, kun ga ba komai, ƙofa ce, iska ce ta buga ƙofa. Iska ce, ai bai isa tashi ba tukunna.
Umma, ya kamata mu tashi mu yi mu tafi kar ya tashi daga bacci.
A to in ya tashi ma me zai muku?
Dama ai ba daɗewa za mu, dama mun dai shigo ne mu duba shi mu wuce.
To ba laifi. Na gode. Allah ba da lada. Allah ba da lada. Oh, ikon Allah. Tsegumi ya yi. Yanzu saboda tsabar tsegumi ta rufo gyalanta da ita da ita sun zo wai su ji wai Usman ya haukace. Wani Usman ɗin nan ce aka yi ba ma son shi ne? Duk da abin da yake min ai ba wai son sa ba ne ba a yi. Wallahi ba dan ta kaba nake ba, sai na ji dalilin da matan nan ta rufo gyale ta zo har gidan nan. Kawai dan dai ina ta kaba ne rufin asirinta. Kai ki ji gulma. Astaghfirullah.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi